Adamu ya miƙe ya ce, na gode ma Allah da ya sanya ni Abul Bashari, farkon halitta. Ya zauna. Annabi Shisu ya ce, na gode ma Allah da Allah ya sanya ni ni ne farkon ɗa da aka haifa aljanna. Annabi Nuhu ya ce, na gode ma Allah, ni ne farkon manzanni. Annabi Idrisu ya ce, na gode ma Allah. Annabi wannan annabi, kowa, annabawan nan kowa ya faɗi kirarinsa. Annabi Ibrahim ya ce, na gode ma Allah da ya sanya ni ni ne ba da, na gode ma Allah da ya sanya ni abokin maganan Allah. Annabi Isa ya ce, na gode ma Allah da ya maida ni ni ne ruhin Allah. Allah bai da rai, amma Isa ruhun lahi ne. Suka zauna, sai Annabi Ibrahim ya ce ma annabi, to kai tashi ka faɗi mu ji naka. Su suna ce duk abin da za su faɗa sun riga sun faɗa, annabi bai da abin da zai faɗa. Annabi na miƙewa tsaye haka, yana miƙewa tsaye, sai ce masu kawai, alhamdulillahi allazi ja'alani fatihan khatiman. Sai koma ya zauna. Da Allah, annabi ya yi salatul fati a nan ko bai yi ba? Kaga salatul fati a nan ta fara fitowa, ja'alani fatihan, mu ko muna cewa alfatihi lima ulika. Sai ce kuma annabi ya ce hatiman, kuma muna cewa wal lima sabaka. Da Allah, salatul fati ya fito ko bai fito ba? Kaga ashe ba ma akan Shehu Tijjani aka fara salatul fati ba. Dolen ka kai yadda annabi shine huwal fatihu kuma shine huwal khatimu, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai annabi ya zauna, Annabi Ibrahim ya miƙe tsaye, sai ya ce, jama'a annabawa, kun ga wannan kalman da wannan ɗan nawa ya faɗa, da shi ne ya wuce mu, da shi ne ya rinjaye mu. Suka yi bankwana, annabi ya tafi kawai. A nan to doki ya gama aiki. Sai Allah ya ce, kai Jibrilu, ka ɗauko Muhammadu, kai ne dokin. Jibrilu ne dokin. Sai Jibrilu a nan ya shimfiɗa ma annabi fuka-fukinsa, annabi ya hau nan ya zauna. Ko iska bai isa ya taɓa annabi ba. Don in Jibrilu ya bari iska ya tafi annabi, annabi ya haka ya shiga uku da Allah. Dole. To da aka je sama ta ɗaya, ya kwankwasa, wane ne? Jibrilu ne. Da kai da waye? Da kai da ni da Muhammadu ne. An aika mashi? Yace an aika mashi. Shikenan. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama suka shiga har aka je Sidratul Muntaha, annabi ya ga Allah. Da aka je Sidratul Muntaha, annabi ya ga Allah, anan ne annabi ya dawo. To anan abinda annabi ya faɗa kawai, Allah ya bashi sallah. In ban da sallah annabi bai faɗi komi ba, Allah ma bai ce komi ba, sai dai ya ce kawai fa'auha ila abdihi. Abinda aka faɗa har yau kaji an faɗi wani abu? Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wallahi suratu wan najmi yana sa mini kuka, in ji Shehu Ibrahim. Yace in kana so ka san annabi, to je ka duba suratu wan najmi. Me za ka gani a cikin suratu wan najmi? Wan najmi iza hawa. Sai Allah ma fa ya rantse da wannan tauraron. Tauraron kuma ba wai Allah bane, annabi ne tauraron. Annabi ne tauraron. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu. Annabi duk maganar zai ko wasa zai maka, wahayi ne daga Allah. In huwa illa wahayi. Sai ce mai allamahu, sai ce zumin ratin. Haka abin da ya gaya ma annabi. To annabi ne kadai a annabawa Allah ya ce mashi afatumarunahu ma zagal basaru. Shi kadai ne fa Allah ya gaya ma a wannan a cikin Alkur'ani. In ban da shi Allah bai gaya ma kowa ba. To irin wannan annabi shine ya zo mana da jigajigai na manyan mutane, sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da jakadu, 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 jakadu wanda sun wuce jakadun can. Kaga in ba dan annabta ba, in ba dan annabta ba, to ana ganin fa darajar Sayyidina Abubakar da na Umaru fa da wasu annabawa kusan haka suke. Darajar Abubakar da Umaru, in ba dan annabtaka da waɗancan suke da shi ba, in maganan daraja za a yi, Abubakar da Umaru sun kai inda baka zato. Don an tambayi annabi, ya Rasulallahi, wai a halitta wa ka fi so? Sai ce Abubakar. Aka ce sai wa? Ya ce.